Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zan nuna muku hanyar da za ku bi wajen ƙara space ɗin wayar ku, ko in ce hanyar da za ku bi wajen dawo da wani space da kuka rasa a wayar ku ba tare da kun goge komai a cikin wayar ku ba. Ma'ana yadda za ka samu ƙarin space a wayar ka, misali idan akwai irin files na bidiyo ko kuma hotuna wanda ya cinye ma space, to yanda za ka rage ma waɗannan abubuwan da ke kan space ɗin, yanda za ka rage musu nauyi, yanda zai kasance space ɗinka ya ƙaru, sannan kuma su baka goge su ba, sannan kuma quality ɗinsu bai taɓu ba. Misali yanzu za ka iya ɗaukar wani bidiyo wanda kana son shi, sannan kuma space ɗin ƙasar ka yayi ƙasa, ba ka son ka goge shi, amma kuma kana son ka samu space ɗin wayarka, to kai tsaye za ka yi amfani da wannan hanyar domin ka rage mai nauyi, sannan kuma quality ɗin shi ba zai taɓu ba, sannan kuma kai ma za ka samu space a wayarka, sannan hoto ma za ka iya mai haka ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon in nuna muku wannan wace hanya ce. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Yau da farko idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai kawo ka. Idan ya kawo ka wannan fuskar, yanzu gashi nan ya baka wasu zaɓuɓɓuka guda uku. Na farko select photo, na biyu select video, na uku kuma output. Yanzu na farkon nan idan ka taɓa shi, zai baka damar ka ɗauko hoto ne ka rage mai nauyi. Sannan na biyun nan kuma shi kuma zai baka damar ka ɗauko video ka rage mai nauyi. Bari mu fara da hoto. Muna taɓa select photo, zai kai mu cikin hotunan wayar mu. Za mu zaɓo duk hoton da muke son mu rage ma nauyi. Kawai misali yanzu wannan hoton, bari mu ɗauke shi. Muna ɗaukar shi zai kawo ka nan. Nan duk wasu saite-saite ne da ya kamata ka yi, amma shawarar da nake baka kawai yana kawo ka nan, tun da ya sassaita su, kawai ka bar shi a haka, kar ka yi wani editing ɗin saite-saiten. Za ka iya caccanja saitin, za ka iya bi ka caccanza su, amma shawarar da nake baka kawai a yanda ya kawo ma saite-saiten, kawai ka bar su a haka. Sai ka taɓa next. Kana taɓa next, yanzu zai nuna ma da wannan hoton yana a matsayin 5 kilobyte, 5.18 kilobyte, amma yanzu ya mai da shi 2.55 kilobyte. Kun ga yanzu ya zabtare kusan rabin nauyin hoton. Sannan kuma za ku ga irin bai canja mai quality sosai ba, domin kun san dai dole sai ya ɗan rage mai quality ko ɗan kaɗan ne, amma kuma bai wani rage mai quality sosai ba. Amma ka duba, ya zabtare kusan fin rabin ma nauyin hoton. Kawai sai ka taɓa next. Kana taɓa next, zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan, ga wasu zaɓuɓɓuka nan guda biyu a ƙasa. To a kowane wannan zaɓin na farko yana magana ne akan ka canja hoton, replace original, ma'ana idan ka taɓa replace ɗin nan, zai goge wancan asalin sannan ya aje wannan. Idan ka zaɓi zaɓi na biyun nan kuma, shi kuma zai copy ɗin shi ne, zai ajiye wannan ɗin, sannan kuma zai bar wancan na tsohon. To ai kun ga wannan na farkon za mu zaɓa, tun da dama muna son mu rage space ɗin wayar mu ne. Kawai sai mu zaɓi na farko. Shikenan, yanzu yayi replacing ɗin wancan wannan, yanzu yayi replacing ɗin wancan tsohon, yanzu ya goge tsohon sannan ya ajiye mana sabon. Kawai sai mu taɓa OK. Shikenan, yanzu mun gama da ɓangaren hoto, sai ɓangaren bidiyo. Muna taɓa select video, kawai zai kawo mu nan. Ba wai iya abu ɗaya za ka iya ɗauka ba, kawai za ka iya ka irin ka ɗauke su kusan guda biyu ko uku ma, za ka iya kai marking ɗinsu. Sai ka taɓa next. Kana taɓawa zai kawo ka nan ɗin. Kamar dai yadda na faɗa muku, ina ba mutum shawara kawai ya bar shi a irin quality ɗin da suka ba shi.
Yanzu kun ga quality ɗin da suka bamu, shi za mu riƙe. Kawai sai mu taɓa next. Kawai zai fara irin compressing ɗin shi, zai rage mai nauyi. Kawai yana gama rage ma bidiyon nauyi, zai kawo ka nan, za ga ya nuna ma ga abin da ya rage da. Yanzu ya cire ma 2.15 megabyte a cikin bidiyon, bayan a da bidiyon 4.64 megabyte ne. Kun ga ya kusan cire rabin nauyin bidiyon, sannan kuma bai wani rage mai quality kamar yadda kake tunani irin zai mai da shi 3 GB ko ya mai da shi low quality ba. Yanzu kun ga ya cire mana kusan rabin nauyin wannan bidiyon. Kawai sai mu taɓa next. Muna taɓa next, sai mu replace original. Kawai zai cire wancan original ɗin, sannan kuma ya ajiye mana wannan. Kai tsaye sai mu taɓa OK. Yanzu kun ga ta wannan hanyar za ka bi gaba ɗaya kai ka rage nauyin duk wani abu wanda ya yi nauyi a wayarka, ko kuma in ce wanda ya cinye ma space. Ko da irin bidiyo ne wanda ya kai irin 1 gig, kai tsaye zai baka damar ka rage mai nauyi zuwa 500 megabyte ko 600. Ba ma lallai ne kai 600 megabyte ba, daga 500 megabyte zuwa abin da ya sama ne zai wannan. Kun ga kenan mai ka samu kusan 1 gig daga bidiyo mai 1 gig wanda nauyin shi yake ya kai 1 gig. To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.